أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. Muna ci gaba da miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba, muna kawo muku fasarsari na mafarki da kuma wa'azuzzuka da nasiha wadda suka shafi addinin Musulunci. Kamar haka yau ma in Allah ya yarda kuna tare da mu a kan fassarar wani mafarki. Mun fassara mafarkin riga, so kuma shine muka ga sai mai ɗan uwansa, shine fassarar mafarkin wando. To alhamdulillahi, shi wando idan an yi mafarkinsa, mafarkin wando kamar yadda malamai suka ce yana ba da bayanin shi ma'ana shi wando ya ɗan saba da yadda ake ganin dukkan suturu. Ma'ana idan ka yi mafarkin wando ba yana nufin kawai kariya ba ne. Shi mafarkin wando yana cikin abubuwan da yake ba da ma'anar kariya da kuma albarka idan har mutum ya yi a cikin baccinsa. Don haka idan har mutum ya yi mafarki ya ga wando a jikinsa, ko kuma ya ɗauko zai saka, ko kuma mace ta yi mafarkin ta ɗauko wando za ta saka, to dukka wannan mafarki abin da yake ba da bayani yana nuni ne zuwa ga ƙaruwar arziki da dukiya na wanda ya yi mafarkin wando ɗin, insha Allah. Sannan idan har mutum ya zama ya ga wandon dogon wando ne, to shi ne yake masa matsayin arziki da kuma ƙaruwar yawan dukiya. Amma idan har mutum ya ga wandon gajeren wando ne, malamai suka ce wannan gajeren wando ɗin ma'ana wando ne wadda ba wadatacce ba, gajere ne, to wannan wandon yana nuni zuwa ga cewa wannan mutumi yana da wasu laifuka masu yawa yadda ya aikata, ana buƙatar ya yi ƙoƙari maza ya tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma yana aikata wani zunubi ko zai aikata wani zunubi nan gaba, to gargaɗi ne gare shi ya yi ƙoƙari ya kiyaye aikata irin waɗannan abubuwa da ya zama Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya so. Idan har ya zama saurayi ko budurwa suka yi mafarkin wando, to idan har ya zama wannan wandon ya zama wadatacce ne, to malamai suka ce dalili ne bayyananne akan gabatowar alheri da kuma arziki wanda zai zo wa wannan saurayin ko zai zo wa wannan budurwar, insha Allahumma rabbi. Sai dai kuma arzikin zai zo ne ta wani sashi daban, ba ta inda ya saba samun kuɗi ba. Idan kuma har ya zama mutum yana ƙoƙarin ɗaukowa wando ya saka, ko mace tana ƙoƙarin ɗaukowa wando ta saka, misali ta ganta tsirara, sai ta ganta gata nan tana ta ƙoƙari ta je za ta ɗauko wando ta zo ta saka a jikinta, to wannan ɗauko wandon yana nuni ne zuwa ga ɗaukakarta ko ɗaukakarsa shi mai mafarkin da kuma tsarkin zuciyar da zai samu a cikin rayuwarsa, insha Allahumma rabbi. Don haka idan har ya zama mutum ya yi mafarkin wando sai ya zama wandon fari ne, to shi farin wando abin da yake nuni, yana nuni ne zuwa ga tsarkin zuciya ta shi wannan wanda ya yi mafarki ɗin, insha Allahumma rabbi. Sannan kuma idan mai neman aure ne, wannan mafarkin wando yana nuni zuwa ga samun aurensa cikin lokaci kusa ba da daɗewa ba, kuma in Allah ya yarda Zai samu mace wacce ta dace, ita ma kuma mata idan mace ce ta yi mafarkin, to za ta samu miji wanda ya dace insha Allahumma rabbi. Don haka mafarkin farin wando alkhairi ne wanda yake da isuwa a cikinsa insha Allahu. To idan kuma har ya zama mutum ya yi mafarkin wando, kamar misali an ɗau wando an bashi, to shi ma ɗaukan wando a baka, idan mutum namiji ne ko mace, to ɗaukan wando a ba wa mutum yana nuni zuwa ga kyauta ce ta alheri ko wani alheri ne da za a ba wa mutum. In kuma har ya zama mutum ya gan shi ya ɗau wandon ya saka, kuma mutum ne mai sabon aure, to in Allah ya yarda matarsa za ta samu ciki ba da daɗewa ba. In kuma har misali matar tana da ciki, to in Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta su da samun arziki na haihuwa, ma'ana cikin nan zai sauka cikin alkhairi, kuma in Allah ya taimake su a iya haihuwarsa ɗan ya zama namiji in Allah ya so, in ya so kuma ya canja. Su dai malamai suka ce a iya samunsa namiji, amma babu garanti tun da shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana yadda ya so ne. Idan kuma har ya zama mace ce mai ciki sai ta yi mafarkin gatanan ta ganta ta sa wando, to wannan mafarki nata yana nuni zuwa ga yalwatuwar rayuwa ne, a kuma albishir ne da kusantowar al'amuran rayuwar a samun ɗan nata insha Allahumma rabbi. Ma'ana wannan mafarki ɗin yana nuni zuwa ga samun haihuwa da za ta yi in Allah ya yarda ba tare da daɗewa ba. Shi mafarkin wando idan har ya zama fari ne, malamai suka ce yana nuni zuwa ga dalili mai ƙarfi na samun tsarkin shi wannan mutumi ko ita wannan mata, da kamewarta ko da kamewarsa, da tsarkin zuciya kuma da kuma kyakkyawan hali da kuma kula da addini da rayuwa a cikin mutane a cikin nutsuwa ba tare da tashin hankali ba. Wannan malamai suka ce idan har ya zama mafarkin wandan an ga wandan wando ne mayalwaci, ba wando ne wadda ya zama yana da damuwa ba insha Allahu. Don haka shi mafarkin wando mafarki ne da yake kunshe da alkhairi. Malamai suka ce idan kuma har mutum ya yi mafarkin sabon wando sabo wadda ba a taɓa sawa ba, to shi mafarkin sabon wando albishir ne idan mutum mai neman aure ne, albishir ne da samun aure insha Allahu. Kuma zai auri matar da yake so. Hakanan in mace ce ta yi mafarkin an bata sabon wando, to in Allah ya yarda ita ma za ta samu arziki da auren wani mutum wanda take so insha Allah, wanda zai zama cikin rayuwar tata akwai arziki, akwai nutsuwa. Kuma shi ma idan har ya ga shi an ba shi kyautar sabon wando, to yana nuni zuwa ga rayuwarsa insha Allahumma rabbi. Zai auri mace wadda ta zama za ta hutar da shi, za ta zama dalilinta, zai samu arziki insha Allahumma rabbi. Amma kuma idan har ya zama wandon da aka yi mafarki sai aka ga wandon kuntataccen wando ne takurarre, to wannan mafarkin wando takurarre shi kuma yana nuni ne zuwa ga matsaltsalu da kunci na rayuwa da za a shiga, sai ya zama mutum ya zama dole gare shi ya dage da yin addu'a insha Allahumma rabbi, ya nisanci abubuwa wanda ba su da kyau. Ma'ana idan har mutum mai yawan abokanai ne ma, malamai suka ce idan har ya yi mafarkin wando, to mafarkin wandon nan yana nuni zuwa ga wannan mutumi ya yi ƙoƙari ya nisanci abokai na banza. Wajibinsa ne ya ƙoƙari ya nisanci abokansa na banza, domin mafarkin yana nuna abokanai za su yi ƙoƙari su ɓata shi wannan mutumi insha Allah, sai ƙoƙari ya nisance su ko ta nisance su. To idan kuma har mace ta yi mafarki ga ta nan tana wanke wando, To wannan shi kuma yana nuni zuwa ga samun nasara ce mai girma wadda za ta tabbata a cikin rayuwarta insha Allahumma rabbi, ko kuma za ta yi wani aiki a cikin rayuwarta wanda aikin zai zo mata da haske sosai, ma'ana ko wani abu take buri, to wannan abin zai tabbata insha Allahumma rabbi. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai alkhairi ba tare da tashin hankali ko kunci ko damuwa ba insha Allahu. In kuma haka kawai mutum ya ga wando a mafarki ba tare da wani nunin wani abu ba ko bashi ko ɗauka ko sawa, malamai suka ce shi kuma wannan mafarki yana nuni zuwa ga mutum zai azurta da samun lahira da kuma arziki a nan duniya cikakke, wanda insha Allahumma rabbi arzikin zai zo na halal ne tare da samun matsayi a cikin rayuwarsa. Don haka mafarki ne wanda idan an yi shi mutum ya tashi tare da godiyar Allah. Wasu malaman kuma suka ce a shi mafarkin wando yana ba da bayani zuwa ga idan mutum ya yi shi zuwa ga yalwatuwar rayuwa da hutu da kyautatuwar rayuwa da yalwa ta cikin tarai da mutum zai samu in Allah ya yarda, babu wani takuruwa a ciki, mutum zai samu wadatar rayuwa in Allah ya yarda. Wanda kuma yi mafarkin wando irin wandon da ya zama irin golden kalo haka, shi ake cewa ruwan fatsi mu a Hausar mu, da yake jama'a da dama masu wadda suke Hausa irin yankunan Nijar da Ghana da wasu ƙasashe suna jin karatun namu, so kusan wani lokaci suna cewa idan muka yi Hausa, wata Hausar ba irin ta suke amfani da ita ba su cika ganewa ba. Idan an ce wando ruwan fatsi shine golden kalo, to su kuma galiban ma ba Turanci suke amfani da shi na English ba, Faransanci ne. So mu dai shine ruwan tsatsa irin wanda take kama jikin kwano. To idan har mutum ya yi mafarkin wando wanda ya zama yana da wannan kamanni na fatsi ɗin, to shi wannan idan mutum ne mai mata, to ana nuna mushkila ce da zai fuskanta daga gurin wannan mata da take fuskanto shi, ma'ana wata matsala tana tunkaro shi, Allah yake sanar da shi ta ɓangaren matarsa, sai ƙoƙari ya dage da addu'a insha Allahu rabbi, Allah ya taimake shi. Wasu malaman kuma suka ci idan mutum ya yi mafarkin wani ba wannan ba ne abin da zai same shi, abin da zai same shi shine wani abu ne wanda zai zama kai tsaye, wani abu ne zai same shi na alkhairi wanda in Allah ya yarda zai amfana cikin ƙanƙanin lokaci, ma'ana zai samu wasu abubuwa manya-manya. Amma dai malamai suka ce in mutum ya yi mafarkin wando mai golden kalo ɗin nan ko shi ruwan tsatsar muka ce, to ya dage da addu'a, wasu abubuwa ne da bai so za su tunkaro shi insha Allahumma rabbi. Don haka sai a yi ƙoƙari a dage da addu'a idan mutum ya yi irin wannan mafarki ɗin ba tare da jinkiri ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi daga matsaltsalu in Allah ya yarda. Shi kuma idan har ya zama mutum ya yi mafarki da wando wanda ya zama ruwan ganye, to shi kuma wannan kwanciyar hankali ne da nutsuwa in Allah ya yarda za ta samu mutum, babu wani damuwa shi ma a cikinsa. A mafarki idan har ya zama na wando ne wanda kamannin wandon ya yi kyau haka, irin ruwan ganye da wata kala mai daɗin gani, to duk dai mafarki ne wadda babu illa a cikinsa, babu wani damuwa insha Allahu. Amma idan har ya zama wando an gan shi wando ne mai kyau, amma kuma sai dai wannan wandon baya iya rufe jiki, ya zama ɗan mitsitsin wando ne haka, to shi ma wannan ana nuna a wasu abubuwa ne na kunci da talauci za su fuskanto shi wanda ya mafarkin wandon nan, sai ya ƙoƙari ya dage da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. Idan kuma mutum mai neman karatu ne sai ya gan shi gashi nan yana ƙoƙarin sa wando, to shi ma wannan ana nuna masa in exam yake yi ko wani aiki yake a ko wani a jarrabawa za su yi a makaranta, ko ya shiga makaranta ne, don Allah ya yarda a ɓangaren wannan karatu nasa zai samu abubuwa na ci gaba, za a samu nasara a cikin rayuwarsa Insha Allahu rabbi. Don haka ba shi da wani tashin hankali a ciki, insha Allahu rabbi. A nan za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.